Ne ke son Zainab Indomie ba ita ke son shi ba. Masu son aure na me yasa suke min sarra gumin yara? Cewar Hadiza Gabon. Zainab Indomie babu ja tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood da ɗaukakar ta shahara ta kai ƙololuwa har zuwa matakin da kowace jaruma ke mafarkin kaiwa a yayin da take sharafi a masana'antar Kannywood. Kafin daga bisani wasu tilin ƙalubale su da baibaye jarumar har ta ɗauke wuta daga masana'antar gaba ɗaya. Sai dai ko da jarumar ta fitowa a fina-finai ana kewarta musamman wajen ƙwarewarta da acting, bin waƙa, furta kalamai da sauran abubuwa wanda ke burge 'yan kallo. A wasu lokuta ma har akan yanko kutsaran sinasinanta na baya ana wallafawa a shafukan sada zumunta domin tuna ta. Sai dai tun daga wancan tafiya da Zainab ta yi, sai ya zama da tana yi wa harkar fim a sha ruwan tsuntsaye, sai ta dawo ga dangaren kamar za ta dora daga inda ta tsaya, sai ɗib a sake neman ta a rasa. Wanda ubangidanta Adam A. Zango ke yi mata ƙoƙari wajen dawo da martabarta da zarar ta watsar da harkar ta dawo, inda yakan saka ta a fina-finai manya ko haɗa ta da abokan harka ta cigaba da fitowa a fina-finai, amma kamar abin zai dore sai a ji ta ƙara watsarwa. Sai dai sabanin sauran jaruman da ke barin masana'antar bayan dogon lokaci su dawo suna rara gefe ko su rasa masu tafiya da su. Zainab duk sanda ta dawo kamar fim ɗin jiran da yake yi, sai kaga ta fito a shahararrun fina-finai da suke tashi a lokacin, ko kuma a yi mata fina-finai da za su ƙara dawo da darajarta. Kamar dai sanda ta dawo kwatsam aka ganta a cikin shirin Basaja tsakanin takun farko da takun ƙarshe, da fina-finai irin su Dr. Bahijja da sauransu. Haka zalika a wannan karan ma da ta sake dawowa, Adam A. Zango ya saka ta a shirinsa mai dogon zango da ke da dubban makallata, wato Asin da Asin. Haka zalika an ganta a gurin ɗaukar shirin Alaƙa na Ali Nuhu, wanda yake nuna za ta samu gurbi a cikin wannan mashahurin shirin shi ma. Da wannan muke cewa fim ne ke santa ba ita ke son fim ba, domin wannan karan ma ba girin girin ba ta yi mai, dan za a iya jin shiru ta sake fecewa.
Taka rawa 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 my Diana, oh baby chop my banana. Zan siya miki siyana, my Nicki Minaj, my Rihanna. Mallakin zuciya na, my gwanda my kankana. Lasa mi dandana, my Dolce and Gabbana. Yarinya yar farara, idan ki kamar ruwan madara. Dole ki yi shakara, mai tsarin hakora kamar masara. Goma kin zarce tara, ruwan sanyi mai kamar bazara. Soyayyar ruwan zuma, in ka samu mai saka ka sha zama. Kina da kyau ga tarbiya, wani wani sadakin ki zambiya.
Alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya, kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya, kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya.
Goma biyan biyar. Sama,
Beat Amjad Record.
Ba a yi sai da ku, ba a yi sai da ku. Ki gwanja ka faɗa su doka shi fi doka.
Sai dai abin da ke ciwo masoyinta tuwa ƙwarya shine ko da ta tafi ba a jin labarin ta yi aure har ta dawo, wanda da auren ta ya akalla za ta faranta wa masoyinta kuma za ta fi samun lada, ko da dai ba so ake idan an yi auren a fito ba.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu, sannan muna godewa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman Bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman Bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Da wannan batu na rashin auren wuri ga mata, musamman masu neman na kansu da suka samu rufin asiri suke dosa shekarun da ake ganin suna shirin wuce shekarun auren. Muka gano muku wata tattaunawa da ake da jaruma Hadiza Gabon da ke cikin jerin matan da ake ganin sun gandame sun ki aure. Irin waɗannan mata ana danganta su da ruwan ido ko faɗin rai, sun fi ƙarfin irin mazan da ke zo musu da buƙatar aure da sauransu. Amma Hadiza a nata ɓangaren da aka yi mata tambaya ta musanta hakan, inda ta bayyana mutum yana son auren ta zai zauna a gefe yana cewa tana da girman kai ko ruwan ido ko ita mai kuɗi ce ba za ta kula shi ba, ba tare da ya zo ya ce yana son ta ba.
Ka kai lokacin da kake so ka yi aure, ka kai lokacin da ake cewa dole sai ka yi aure, ka kai lokacin da kamar yadda Jidda ta ce, idan ka je biki wani lokaci zaka ga mutum yana cewa, "Oh, ai wance ta yi aure, wance da kuka tashi tare ta yi aure, wance ka sani." Kin gane? But kai lokacin ka ne bai zo ba. Kamar yadda ta ce, a daina takurawa mutane, a bisu da addu'a.
Hadiza, zan sake dawowa gare ki. Jidda Labo, ɗazu kin yi maganar cewa wata an ɗauki sakan ɗaya an yi mata magana, amma ya daɗe maganan nan yana juya mata a cikin kai har tana tunanin ɗaukar ranta. Ya za ki ce girman wannan matsala a cikin al'umma?
Wallahi abu ne mai girma. Saboda kin ga tun daga ranar da na yi bidiyo ɗin nan, amma ce a fara ƙirga tun daga ranar da na yi bidiyo nan, na sa a Facebook, na sa a TikTok, na sa a Instagram. Wallahi in zan iya buɗe miki messages ɗina, ba Instagram ɗin ba, ba TikTok ɗin ba, ba Facebook ɗin ba, ba WhatsApp ba, wallahi yana da yawa. Mata da yawa complaint ɗin su kenan. Ni kaina ban san severity of situation ɗin ba har sai da na aika bidiyon nan. Saboda matsala ce ta sa na aiko da bidiyon na ce bari in yi, mata ne da yawa suke reaching out, wani lokacin har da maza ma, amma mata sun fi yawa. Amma bayan na yi bidiyo ɗin nan na gane cewa mata da yawa suna cikin kunci, suna cikin baƙin ciki, suna cikin tashin hankali. Saboda da yawansu suna son su yi auren babu. Da yawansu a in their late 20s, 30s, wasu har 40s, kai wasu har za su ce miki suna cikin 50s. Wace ce take son ta yi aure har tana ganin 50 ya faro mata, har ta yi 50 ta ƙi yin aure da kanta?
Idan har ba za ka iya ka yi wa abokinka ko ɗan uwanka ko ɗanka addu'a Allah ya bashi miji na gari ko Allah ya bashi like mata ta gari, kawai ku yi musu shiru ne kawai.
Haka.
Duk yadda kake son mutum, Allah ya fi shi son wannan mutum. So, kawai su ƙyale mu.
Za ki ga namiji yana da kuɗin shi, yana da rufin asirin shi, yana da aikin shi, amma tsoron auren suke. Da yawan su na son su. Ni da kaina zan ce shi in samo muku mata mana, za su ce bari sai na shirya. A ran su gani suke yi, sun ce tsoron matan suke, auren kanshi tsoron shi suke ji.
Kamar
To kuma kin ga ba a gane haka ba iyaye.
Sun bayyana miki me ke sa suke tsoron mata?
Ce abubuwan da suke gani a social media, abubuwan da suke gani a gidan abokansu, abubuwan da suke gani, abubuwan da mata 'yan gidansu ke faɗi da ƙawayen 'yan yayyansu, daga ƙawayen ƙannansu, 'yan mata in sun zo gida abubuwan da suke faɗi, da kuma abubuwan da suke karantawa, wannan stories ɗin da kike kana ana cewa malama hide my ID. To wallahi tallahi yana shiga ran ba ma mata kaɗai ba, yana shiga ran maza ya katutu ya hana su yin aure.
Hadiza, wasu na ganin kamar ruwan ido ko irin dogon buri ne ya sa har yanzu mace kamar ki ta kasa ɗauko wani ta ce zo mu daidaita.
Wani irin ruwan ido, Binta? Tunani tana da kuɗi, tana da kaza, tana da menene, tana da ɗaukaka, so za ta yi zaɓe. Wa'yansu mutane ba bari in gaya miki suna tunanin cewa ka fi ƙarfin kowa. To, ta yaya za ka yi judging ɗin mutum daga nesa, baka zo kusa da shi ba, baka san menene yake ciki ba, baka zo ka ce kana son wannan mutumin ba, ka zauna daga gefe ka ce wai yana da dogon buri ko yana da like kallon wani abu. Already shi yana da rufin asiri. Idan kai kana tunanin cewa okay, a rufin asirinta ba zai sa misali ta saurari mutum ko wani abu, wannan a tunaninka ne, baka zo ba.
Waɗanne irin illoli waɗannan caccakar ke janyo wa waɗanda ba su da aure?
Gaskiya akwai illa. Kin ga number one ita ce mental health. Mental health ɗinsu will be severely affected. Akwai wanda ke shiga cikin serious anxiety, severe depression. Akwai wanda za ki ga za su samu matsananin irin su OCD haka, wasu ba su iya bacci, wasu za su ringa samun suicidal thoughts, su ga gara ma su bar duniyan, su tafi su bar duniya. Wasu self esteem ɗinsu da self confidence ɗinsu za ki ga kawai babu shi, kuma ba su iya shiga mutane. Dan za su ga cewa akwai wani abin ragagge a jikinsu da ita waccan ƙawar ta iya aure, wannan ƙawar ba ta yi ba. Wata ma za ta ce miki, shin Jidda, ni gani nike ma ƙawaye na wanda ba su jin magana, wanda suke fita su haɗu da maza, su ne suka fi aure, ni ma ina jin gara dai in fara hitan nan. Kin gane? To wannan takura tana ja ma 'ya'yanku da jikokinku shiga wani hali da bai kamata ba.
Hadiza Gabon, ke wanne irin miji kike fatan samu?
Binta, miji na gari, kowa miji na gari yake fata. Sannan kuma wanda za ku fahimci juna, wanda babu wanda idan ka yi aure ka san ba ka yi wasting time ɗinka har zuwa shekarun da ka kai. Kin gane? Like a ce wannan daɗewan da ka yi, Allah ya baka wanda za ku zo ku zauna ku fahimci juna sannan ku so juna.
Haka.
Maganar ruwan ido da mutane suke faɗa su ce wai a'a kana duba waye mai kuɗi waye kaza. Akwai waɗanda misali suke da rufin asiri ba su kallon wai kana da kuɗi ko baka da kuɗi, kawai kwanciyar hankali suke nema.
Ga mai son auren Hadiza amma yana mata san raƙumin yara daga nesa, to fa dama ta samu, domin dama Bahaushe ya ce a rashin tayi akan ba arha. Da fatan Allah ya ba da miji na gari, ya sa kuma idan an yi auren an yi kenan, kan jiran ya zama kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba.